Alhamdulillahi, an ci gaba ta fannoni na musamman. Yanzu da a ce damuwar da muke da shi a nan, inda mutane ba sa yabawa don ba sa raba jiya da na yau. Inda za ka zo ka tsaya a daidai shigan Yola ko Jimeta, ka ɗauki garin yadda take a lokacin da ya kasance zamanin Gongola da aka raba jihar nan zuwa yanzu. In ka zo ka duba ko kuma ka yi tafiya na tsawon shekara 5 ko 10 da suka wuce, in ka dawo garin za ka san an ci gaba. Don cin gaban da aka yi yanzu, da interview nan da muke yi a cikin ƙasar nan yanzu, muna yi ne gashi da dogon talabijin. A lokacin da aka kawo video camera, za ka tarar mutum biyu ko uku ne suke da shi nan Jimeta da Yola duka. In ma an yi aure da kyar ake samu. Gashi aka waye gari yanzu ba ruwanka da video camera, kana viewing da wayanka. So wannan cin gaba ne na siyasa wanda ya zo ya shigo ƙasa gaba ɗaya. Sannan kuma wayan ɗin ba wai ba su sarrafa ta ba, ba mu iya sarrafa ta ba, amma network da muke da shi wanda aka kawo cin gaba ne wanda aka samu. Da kuma gidajen rediyo da yanzu muna magana, za mu ɗauka rediyo na arewan nan kusan mu ce kusan Freedom Air ne yake kamantar da shi. Da baka isa ka fita kana wani bayani na musamman wanda ya shafi gwamnati ko kana sauke kayanka ba, gera kayanka ba sauke mu raba ba. Amma in ka gaya musu haka ma in ba su ji daɗi ba sai kama 'yan jarida su rufe. To kaga wannan cin gaba ne har yau. Haka kuma development da aka samu, in ka shiga garin za ka san akwai canji wanda aka samu a lokacin demokradiyya. To ba za a rasa ɗaya biyu ko gefen yaranmu sun yi karatu da yawa, employment ya ɗan abin nan da kuma economy ɗin. To yanda kuma za a sarrafa duk abin da aka kawo in baka ɗauke shi na musamman ba yana da wahala. Za ka tsara kamfani, za ka ba mutum 10, za su iya su raya mutum 50, amma mutum 10 nan sai su haɗu su karya kamfanin sai su watse, gobe kuma a tafi a koma a talauce. Kaga wannan shi yake ja mu baya a abin da muke yi. Amma irin haka wani mai ya buɗe wannan, wani yana da gidan rediyon sa nan cikin gida, ba za ka ga area ba, ba za ka san yana existing ba, amma kuma yana duniya. Sannan wannan cin gaba ne. Za a baka rigista, kana samun revenue ka, za ka employment ma'aikata up to mutum 100, amma ba za a san suna nan ba, suna cin abinci a ƙarƙashinka. Wannan cin gaba ne. To ire-ire wannan abun suna da yawa. Ni a ganina an ci gaba zamanin na da da na yanzu. Amma a riƙa ba da ƙarfi ga ɗaukar record, ina muka tsaya, ina muka tashi, nan ne za a bambanta ko an ci gaba ko an ja baya.